Abin da yake yawo a zukatan al'umma da dama shine me yasa 'yan Izala da dama suka tsargu kuma suka fusata da magana wacce gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya yi a kan Lakurawa, inda yake umartar sarkin garin da ya tabbatar da cewa kowane masallaci ana yin huɗuba ce kuma ana yin wa'azi ne wanda zai kawo haɗin kan al'ummar musulmai, ba wanda zai tayar da hankali ba. Inda ya ba da umarnin cewa duk masallacin da aka ji ana yin wani wa'azi wanda zai kawo rarrabar kai tsakanin al'ummar musulmai, to a kulle wannan masallacin kuma a kama wannan malamin masallacin, saboda Lakurawa sun fara shigowa garin suna kuma yin wa'azi tare da jan hankalin al'ummar musulmai na wannan yanki. Sai dai wannan magana fa ta tayar da ƙura a kafafen sada zumunta na zamani da kuma gidajen rediyo da talabijin, inda aka ji 'yan Izala ɗin suna fitowa suna ƙalubalantar gwamna Bago a kan wannan magana da ya yi, inda suke ganin kamar da su yake wannan yaƙi. Sai dai al'ummar musulmai da dama sun yi ta yin tambayoyi a zukatansu cewa menene laifin gwamna don ya ce a yaƙi Lakurawa? Sannan kuma menene laifin gwamna don ya ce a daina raba kan al'ummar musulmai a masallatai? Shin dama 'yan Izala su ne Lakurawa, ko kuma gwamnan an ji ya ambaci sunayen 'yan Izala? Kuma menene ya sa 'yan Izala ɗin suke baƙin ciki da wannan maganganu na gwamna Bago yake faɗa?
Masu mugun aƙida, Lakurawa, su zo su tsaya tsakaninku suna ƙara masifa tsakaninku da ƙiyayya, wai suna wa'azi, ƙarya ne. Sun ga annabi ne? Da aka haife su Salatul Fati aka yi. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne ya jaddada addinin musulunci a nan.
Shehu.
Za su kafarta shi. Wani takarda suka rubuta, ina suka karanta? Duk wanda ya zo da ko masallacin Juma'a ne a kulle shi. Ko masallacin Juma'a ne liman ya ce bari kuma ba a kulle shi ba, a kulle shi, kama shi zan ɗaure shi. Duk wani masallaci da tashi ya kawo ƙiyayya tsakanin musulmi da musulmi, ko musulmi da Kirista, ko ƙabila da ƙabila, mai martaba na ba da ku a kulle masallacin, sannan jami'an tsaro ku kama shi ku kawo shi mu sa shi a yari.
Wannan dai su ne kalaman da gwamna Bago ya yi, wanda kuma suka tayar da tarzoma a kafafen sada zumunta na zamani, musamman ta ɓangaren 'yan Izala, wanda suke ganin kamar gwamnan ya juya musu baya. Sai dai waɗannan kalamai ana kallon ba a ji gwamnan ya ambaci sunan kowa ba, ya dai ambaci sunan Lakurawa ne, inda ya ce suna ƙoƙarin raba kawunan al'ummar musulmai kuma a yaƙe su. Amma daga cikin malaman Izala, Malam Azamfari ya fito ya mayar da martani ga gwamna Bago.
Shi daidai ne. Muna goyon bayan su 100%. Duk wani wanda zai kawo wata hayaniya ko tashin hankali a jihar Niger, a kawar da shi, kuma a yi ƙoƙarin a kawar da wannan fitinar, daidai ne ƙwarai da gaske. Sai dai akwai gaba ɗaya wadda mun so a ce gwamna kafin ya furta ta, tunda Allah ya arzita jihar Niger da manya-manyan malaman addinin musulunci kala-kala a ɓangarora daban-daban, da ya nemi shawararsu ko ma ya ba su aikin furta jan kunnen masu wa'azi. Kamar yadda muka sani, akwai malaman Ahlus Sunna, akwai malaman ɗariƙu a jihar Niger, kamar yadda suke a kowace jiha. Kuma akan abin da shafi harkar aiki na gwamnati da taimaka ma ƙasa da samun zaman lafiya, duka tare ake haɗuwa ana aiki. Amma kuma martani na ilimi da kuma wato mai da raddi akan wasu abubuwan da ɓangarorin ba su fahimta ba a junansu kuma yana nan. Kuma wannan ɗin bai jawo wani tashin hankali ba ko wani a tada zaune tsaye. Harka ce ta fahimta da kuma yanayi na ilimi.
To da gwamna sai ya ba da dama wa ainihin manyan malamai cewa wa'innan Lakurawa da suke wa'azi, yana son malamai a wakilta wani malamai su zauna su yi mitin su ya sunansu waɗannan ɓangarorukan guda biyu waɗanda ake da su ko ɓangaroruka daban-daban da ake da su a jihar Niger, su tattauna wani irin jan kunne ya kamata a wa waɗannan sauran 'yan jiha na ainihin Niger game da abin da ya shafi ba Lakurawa dama su yi wa'azi. To idan har su Lakurawan suna suka Salatul Fatihi, kenan ya zama wa'azinsu sun ari lafazin Ahalus Sunna da suke suka Salatul Fatihi. To ba gwamna ya kamata ya furta Salatul Fatihi ba, a'a, su inda ya bar malaman aka naɗa wani malami daga cikin malamai, ko ɗan ɗariƙa ne aka naɗa, ko ɗan Ahalus Sunna ne aka naɗa, aka ce ana son ya wa'azi a wajen soke wa'azin Lakurawa, na tabbatar da ba zai ɗauko magana Salatul Fatihi ba. Saboda Salatul Fatihi jayayya ce ko tattaunawa ce tsakanin Ahalus Sunna da sufaye.
Wannan gaɓa ce ta sa malaman suka dinga kallon kamar 'yan Izala ɗin sun yi wannan ƙalubale ne ga gwamna saboda ya kawo maganar Salatul Fatihi a ciki. Wasu kuma suna ganin dai kawai malaman Izala ɗin sun yi magana saboda ba sa so a dinga hana su kalamai na ɓatanci ga sauran rukunonin al'ummar musulmai waɗanda ake zama tare da su waje ɗaya.